Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. To ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau za mu yi shi ne akan yadda za ka goge Gmail account ɗinka idan yana baka matsala ko kuma kana da buƙatar wani. To da farko dai, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing domin mu ci gaba da kawo muku technologies zamani irin wannan. Domin saboda kada mu ma a bar mu a baya na irin wannan technologies ɗin. Za ka ga wani Gmail yana ta bashi matsala, yana ta bashi matsala, ya rasa yadda zai ya gyara shi. To za ka iya gogewa Gmail ɗinka ya bar duniya. To insha Allahu za mu nuna muku yadda za mu yi a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Za ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka goge, gashi nan. Mu mun zaɓi wannan mai Adamu Muhammad ɗin. In ka zaɓi, sai ka shiga manage account. To da zarar ka shiga manage account, za su kawo ka wannan fuskar. To a nan ma sai ka sake zaɓar Gmail ɗin da kake so ka goge, gashi nan Adamu. So bayan ka shiga, sai ka shiga Google account. Wannan zaɓi na biyu, gashi nan na mar alama. To da zarar ka shiga Google account, sai ka ɗan jira network ya ɗan yi loading. Yauwa, zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. To bayan ya kawo ka wannan fuska, sai ka yi scroll down, za ka ga sauran ƙarin bayanai kamar haka. Idan da matsalar da take damun Gmail ɗinka, za ka iya gyara ta a nan. Amma dai wannan bidiyon za mu yi shi ne akan yadda za ka goge Gmail ɗin. To za ka shiga data and information ɗin nan kamar haka. To za ka yi scroll down. In kana scroll down, ga su nan su web activity, history, YouTube, waye da dai sauransu. Za ka ga kuma duk wani ƙarin bayani naka. To duk ba ruwanka da su. Idan ka ci gaba da scrolling down, za ka ga wurin da aka rubuta delete your account. Gashi nan delete your Google account, gashi nan mun zo. To gashi nan za ka shiga wurin da aka rubuta delete your Google account kai tsaye. To bayan ka shiga, za ka ɗan jira network da yake akwai 'yar matsala. Zai ɗan yi loading, sai ka ɗan jira shi. To zai kawo ka nan welcome. To za ka sa password ɗinka domin a tabbatar da Gmail ɗin naka ne. To za ka sa password ɗinka a ga nan wurin da aka rubuta enter password. In ka ga dama, za ka iya clicking akan show password ɗin nan domin kana ganin password ɗin da kake sawa. Sai ka danna next, sai kuma ka jira network. So bayan ya gama, ga shi nan delete your Google account da sauran information. To za ka tsaya ka karanta wannan abubuwan da abin da ya sa za ka goge Google account ɗinka da dai sauransu. To in ka zo, kafin ka goge, za ka yi tick akan wannan abubuwa guda biyun. Bari na ɗan musu alama ku gani. Na farko da kuma na biyu. Idan ka yi tick a kansu, sai ka danna delete your Google account. Bayan ka shiga delete your Google account, za su nuna ma a gurin da za ka je ka ƙarasa completion. Chrome browser ko Opera, duk browser da kake da ita, amma ya fi kyau ka shiga Chrome browser, ya fi sauƙi. Da zarar ka shiga Chrome browser, kawai za ka ga an sa your Gmail account has been deleted. Network, bari mu ɗan jira. To yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani ya buɗe. Your Google account ya buɗe gaba, yayi an yi deleting ɗinsa complete. To amma za su baka wata dama. Zai iya ɗaukar kwana 20 idan kana da buƙatar dawowa da shi. Za ka iya dawowa da shi a cikin kwana 20. Amma idan ya wuce kwana 20, Gmail ɗinka ya riga da ya tafi. Ka goge shi, ba ka iya dawowa da shi ba. Kamar mutum ne ya mutu, ka ga bayan da za a dawo da shi. To idan ya yi kwana 20 ba ka yi recover ɗinsa ba, to ba zai dawo ba gaskiya. Bisalam. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ci gaba da danna mana alamar subscribing domin kawo muku sabbin bidiyoyi. Mun gode.